Buhari da Tinubu, wane ne ya ƙara bashin Najeriya kuma me tallafin man fetur ya magance? A shekarar 2015, lokacin da Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, jimlar bashin gwamnatin Najeriya na cikin gida da waje ya kai kusan Naira tiriliyan 12.6. A watan Yunin shekarar 2023, bayan shekaru 8 na gwamnatin Buhari, bashin ya kai Naira tiriliyan 87.38. Wato a cikin waɗannan shekaru 8, adadin bashin gwamnati ya ƙaru da kusan Naira tiriliyan 74.8. Bayanai daga Hukumar Kula da Bashin Najeriya (DMO) da NBC sun tabbatar da waɗannan alƙaluma. Sai dai akwai wani muhimmin abu: ba daidai ba ne a ce duk waɗannan Naira tiriliyan 74.8 sabon kuɗin aro ne kawai, domin canjin darajar Naira da sauran sauye-sauyen lissafin bashin ƙasa ma suna iya ƙara adadin bashin da aka bayyana a Naira. To ina tallafin man fetur ya shigo? A zamanin Buhari, gwamnati ta ci gaba da biyan tallafin man fetur domin rage farashin man fetur ga 'yan Najeriya. Amma tallafin ya zama babban nauyi ga baitulmalin ƙasar. A shekarar 2022 kaɗai, rahotannin sun nuna cewa tallafin ya cinye kusan dala biliyan 10 daga kuɗin gwamnati. Wannan na nufin gwamnati tana kashe kuɗaɗen jama'a domin ta rage farashin man fetur ga mai saye. Sai Tinubu ya cire tallafin. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen tallafin man fetur. Matakin ya rage nauyin tallafin kai tsaye daga kasafin gwamnati, sannan ya ba gwamnati damar karkatar da kuɗaɗen zuwa wasu fannoni kamar ilimi, lafiya, ababen more rayuwa da sauran ayyukan gwamnati. Amma akwai babban ƙalubale. 'Yan Najeriya suka fara biyan mafi girman farashin fetur, wanda ya ƙara tsadar sufuri, abinci da sauran kayan masarufi. Saboda haka, cire tallafin ya taimaka wajen rage wani nauyi daga gwamnatin tarayya, amma a lokaci guda ya ƙara matsin tattalin arziki kan talaka. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa gwamnatin tarayya kanta ta ce kuɗin da aka samu daga sauye-sauyen tattalin arziki sun kasance suna shiga cikin ƙarin kuɗin biyan bashi da kuma ƙarin kashe-kashen gwamnati. To Tinubu ya ci bashin nawa? A watan Yunin shekarar 2023, lokacin da Tinubu ya karɓi mulki, bashin Najeriya ya kai Naira tiriliyan 87.38. Bayanan da aka wallafa daga DMO, bashin ƙasar ya ci gaba da ƙaruwa sosai zuwa shekarar 2026 ya wuce Naira tiriliyan 150. Rahoton Reuters ya ce bashin jama'a ya kai kusan Naira tiriliyan 159.35 zuwa watan Maris ɗin shekarar 2026. Wannan yana nufin a kusan shekaru 3, debt stock ya ƙaru da sama da Naira tiriliyan 70. Amma kuma, kamar yadda muka bayyana a baya, wannan ba yana nufin an aro duka waɗannan kuɗi ne kai tsaye ba. Canjin darajar Naira, sake fasalin wasu basussuka da sauran abubuwan lissafin bashi suna taka rawa wajen ƙara adadin bashin da ake bayyanawa a Naira. To me yasa aka ce a cire tallafin? Masu goyon bayan cire tallafin suna cewa, na farko, gwamnati ta rage kashe ɗimbin kuɗaɗe wajen tallafawa man fetur. Na biyu, gwamnati ta samu ƙarin kuɗin shiga daga tsarin kasuwancin man fetur. Na uku, cire tallafin ya rage yiwuwar gwamnati ta ci gaba da ɗaukar nauyin babban giɓin da tallafin ke haifarwa. Na huɗu, sauye-sauyen sun taimaka wajen inganta matsayin kuɗaɗen gwamnati da kuma ƙara ƙwarin gwiwar wasu masu zuba jari. Amma me yasa talaka bai ci amfaninsa sosai ba? Saboda kuɗin da gwamnati ta ajiye daga tallafin bai zama kai tsaye kuɗin da ake mayarwa kowane ɗan Najeriya ba. A maimakon haka, an samu ƙarin kashe-kashe na gwamnati, biyan bashi da sauran buƙatun ƙasa. A gefe guda kuma farashin man fetur ya tashi sosai, lamarin da ya ƙara tsadar sufuri da abinci. Saboda haka, tambayar da ta fi muhimmanci yanzu ita ce, Idan an cire tallafin kuma an samu kuɗaɗen, ina waɗannan kuɗaɗen suke tafiya? Kuma yaushe ne talaka zai fara ganin cikakken amfaninsu? Don haka, idan aka kwatanta gwamnatoci biyu, Buhari ya fara mulki da bashin kusan Naira tiriliyan 12.6, ya bar gwamnati a shekarar 2023 da kusan Naira tiriliyan 87.38. Tinubu kuma ya karɓi bashin a wannan matakin, kuma cikin kusan shekaru 3 ya kai sama da Naira tiriliyan 150. Amma muhimmin darasi shi ne, ƙara bashin ƙasar ba shi ne kaɗai abin dubawa ba. Abin da ya fi muhimmanci shi ne, me aka yi da kuɗin, me ƙasar ta samu daga bashi, kuma ko rayuwar talaka ta inganta? Domin idan an ci bashin amma babu ingantattun hanyoyi, wutar lantarki, makarantu, asibitoci, tsaro da guraben ayyukan yi, to bashin zai zamo nauyi ga 'yan Najeriya da za su biya shi nan gaba. A ƙarshe, tambayar da ya kamata 'yan Najeriya su yi wa kowace gwamnati ita ce, kuɗin da kuka aro da kuma kuɗin da kuka tara, ina kuke kai su, kuma me talaka ya samu? Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Adamu Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.